بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, bayanin da na farko shekaran jiya ban faɗi kwanan wata ba, wato shekaran jiya Talata, bayan mun iso, mun baro Abuja Litinin, mun iso nan Talata, ranar ne kuma na yi magana na farko. Sannan kuma ran Laraba na so in yi magana jiya kenan, yau kuma Alhamis ya zama dole in ƙara waɗansu bayani. Na ji an ce mahukuntan Najeriya sun bayan su bayanai wanda suka shirga ƙarere, ko dai a gazgata ni ko a gazgata gwamnatin Najeriya akan wannan al'amari. Su abin da mu abin da muka fahimta, su tun farko sun so su kai mu wani asibiti ne, su da suke cewa mu muka zaɓi wannan asibiti. Sun su kafin ma mu zo sun shirya jirgin su na ƙashin kansu, kuma suka ce za su kai mu wani asibiti mai suna Fortis. Muka ce to ai ga wanda mu muka zaɓa, suka ce ainihin ai su sun bincika sun ga wannan Fortis ɗin ya fi. To da mun yarda da Fortis suka kai mu. Amma a nan abin da suke gaya mana mu ko suke gaya muku ku shine mu muka zaɓi wannan asibiti. Amma abin da suke gaya ma jami'an asibitin, wanda kowanne su abin da ya gaya mana kenan mu likitocin, suna cewa gwamnatin ƙasan ku ce ta kawo ku, ta roƙi kuma gwamnatin ƙasar nan ta ba su kariya saboda za su kawo waɗansu mutane ne da ake tuhuma da miyagun laifuffuka da suke da waɗansu rashin lafiyar da ba a sani ba. Saboda haka su sun an kawo musu mutanen da suke da ciwo ne da sun menene. Saboda haka tun farko sai suka kawo mu abin da suke ce ma reception, suka fara bincike. Sai yake ce musu to ai waɗannan abubuwan da kuke tambaya kan mun riga mun hayyake wannan. Mu a wurin mu ainihin likitoci daban-daban a gida da waje sun dudduba mu, sun tabbatar da cewa akwai mu da waɗansu, har ma sun mana magunguna daban-daban tun shekara kusan 4 da suka wuce ne. Sai yanzu ne aka gano, tun ma ba dama a can aka gano waɗansu abubuwan da ya kamata a fita waje saboda su, kuma a kansu muka fito. Mu mun ɗauka haka ne. A wancan bayanin na faɗi abin da ke tare da malama da kuma ni abin da ke tattare da ni, wanda su ne muke tsammanin za a zo a yi. Amma sai suka ce a wasu ka'idan su nan aka zo wannan asibitin kowa zai fara ne daga farko, za su ɗauki komai tun daga farko ne. Domin kai ka zo asibiti domin kana da matsala, ana kana da harsashi za a kwashe, sai a ce maka a yanzu ba kana ciwo ne da ba san wani irin ciwo kake ba, ko kuma kana da guba na lead da cadmium, sama a ce a ba san matsalar ke da ke damun ka ba, ko kuma ka zo da matsalar cewa za a yi maka ƙoƙon gwiwa, a ce ai sai sun amince ka tun farko, alhali akwai takardu da bayanai na likitoci da suka yi zo suka yi bincike suka gano me ke tattare da mu. In ma da wani waɗanda suka kawo cikas, to su mutanen gwamnatin Najeriya ne, ko da suka zo nan bayanan da muke ji wajen su daban, bayanan da su suke mana wanda suke muku kuma daban. Saboda haka a fahimtar mutanen asibitin nan shine gwamnatin Najeriya ta za ta zo da kuma gwamnatin da wannan asibitin da kuma gwamnatin India, shine gwamnatin Najeriya za ta kawo waɗansu mutane waɗanda ake tuhuma da miyagun laifuffuka domin a yi masu magani a India. Shi kenan magana. Sannan kuma tun da mu ba mu yarda da Fortis ba, da ƙarshe suka yarda a zo Medanta. Da aka zo sai zama kawai sun fara waɗannan kamar da ce. To mu kuma sai muka ji muka da muka musu ai ga abin da ya kawo mu, suka ce ai su ba abin da dole ne a bi ka'idar su inda za a zauna nan. To kuma muka ga cewa to lallai wannan haɗin kan da muke tsammanin za mu samu shine ba mu samu ba. Wannan siƙa ɗin da muke da shi da su, sai muka ba da wannan siƙa ɗin. To jiya wani jami'in ofishin jakadancin Najeriya ya zo nan, mun tattauna da shi, mun daɗe muna magana. Lokacin ne na masa bayanin cewa ai muka yi bayanin cewa ga abin da muke da buƙata. In dai har ba zai yiwu mu sami wani wurin da muka amince ba, to lalle mun zaɓi mu koma gida. To kuma ba za ku rasa sanin cewa gwamnatin Indiya ita ma ta aiko da saƙo ta hanyar wasu likitoci cewa ta ba mu awa 2 ko mu zaɓi a yi mana aiki a wannan asibiti ko kuma mu bar ƙasa. Sai Ce musu ai awa 2 ma ni manya manya, minti 2 ya ishe za mu bar ƙasar. To ga shi yanzu daga wannan magana mun kusa awa 24, har yanzu dai ba su mu fita ƙasar da ba. Amma lalle in ba zai za a yi mana aiki a asibitin da muka amince ba, da likitocin da muka amince ba, to lalle gara mu bar ƙasar. Albashi mu je wata ƙasa da za mu sami aiki daga likitocin da muka amince, insha Allah. Sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.